Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan an tashi lafiya, ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya jama'a, ya harkokin, ya azumi. To Allah dai ya samu dace, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To masha Allah ta'ala na. Yau ga mu ɗauke da wani sirri na ɗaurin baki. Insha Allah ta'ala muna ɗauke da sirrin ɗaurin baki. Musamman game da idan kana da buƙatar karɓar wani abu a wajen mutum, insha Allahu ta'ala, kuma kana ganin ba zai bayar ba, insha Allah wannan ake haɗa wannan sirri kamar haka. Na'am, yawa. To da farko za ka samu ƙashin haɓa na tinkiya, za ka samu ƙashin haɓan tinkiya ake samu, ga su nan guda biyu. Idan ka samo su, sai ka samu gashin bebiyar mace, shi ma gashi na turo shi ga hotonsa kamar haka, gashin bebiya, mace bebiya gashinta za a samu. Sannan sai a samu dodon koɗi, ƙwallon dodon koɗi, yawa. Sannan sai a samu jazzare, sai a samu jazzare insha Allahu ta'ala, yawa. Sannan sai a samu igiya wacce aka gwada mamaci da ita, igiyan da aka taɓa gwada mamaci da ita, igiyan ake samu insha Allah. Su ne kayayyakin aikin da za a samu, haɗe da takarda da bironka ko kuma alƙalami da tawadanka. To idan ka zo sai ka samu wannan akan wannan ƙasusuwa na haɓan tinkiya ɗin nan, sai ka rubuta musu summun bukumun umyun fahum la yatakallamun. To muna ɗin nan na ƙarshen ɗin nan, min jaye na mu da ƙarshen ɗin nan za ka buɗa, sai ka rubuta sunan wanda za ka karɓi abun a wajensa, ko sunan wanda kake so ka ɗaure bakin, da sunan mahaifiyarsa a ƙasa da sunansa, sai ka rufe. Sai ka ɗauki ɗayan shi ma sai ka rubuta summun bukumun umyun fahum la yatakallamun, shi ma sai ka buɗe min jayen ka rubuta sunansa da sunan mahaifiyarsa a ƙasa. To sai ka saba ƙasusuwan, ka juya wannan, ka juya wannan, kamar yadda kuka na yi su da ɗaure su haka, sai ka juya su haƙwaran su haɗu haka. To sai ka ɗauki wannan igiya da aka gwada gawa da ita, sai ka ɗaɗɗaure su, ka ɗaɗɗaure su. In ka ɗaɗɗaure su, sai ka ɗauki takarda, sai ka rubuta kamar wannan takarda kuka gani na rubuta ɗin nan, summun bukumun umyun fahum la yatakallamun ɗin ma, kamar yadda ka rubuta a cikin ƙasusuwan, sai ka rubuta sunansa da sunan mahaifiyarsa a ƙasa, kamar wadda kuka na yi wannan sunan, na rubuta Mumini da kuma sunan mahaifiyarsa Balkisu, Bilkisu. Insha Allah haka za ku yi haka. Sai ka naɗe ƙaramar laya, ga shi nan ita ma na ita nuna muku ita ɗan ƙaramar laya, sai ka cusa ta a cikin wannan ƙwallon dodon koɗi. Sai ka samu gashin bebiyan, sai ka cuccusa a jikin dodon koɗi ya rufe ramin da gashin kan bebiya kenan. Idan ka rufe abun, sai ka zo ka ɗora dodon koɗi akan wannan ƙasusuwan, sai ka ɗaɗɗaure da wannan jarzaren, ka ɗaɗɗaure, ka ɗaɗɗaure, ka ɗaɗɗaure, ka ɗaɗɗaure, ya ɗauru da kyau. Eh, ka ɗaɗɗaure da ya ɗauru da kyau insha Allahu ta'ala. Na'am. To idan ka ɗaure shi ya ɗauru da kyau, sai aiki da ya haɗu, abun da ya rage shine za ka yi alwala. In ka yi alwala, sai ka zo ka zauna, ba wani nafil da za ka yi, kawai dai in ka so za ka yi miftahul amal. Sai ka zo sai ka yi wurdin matai hazal wa'adu in kuntum sadiqin, matai hazal wa'adu in kuntum sadiqin, wato mata hazal wa'adu in kuntum sadiqina, iya matan za ka fara. Mata hazal wa'adu in kuntum sadiqina za ka yi wurdin sa sau 1111. Mata hazal wa'adu in kuntum sadiqina sau 1111 za ka yi wurdin sa. Abun yana gaban ka. In ka gama wurdin sai ka samu baƙin ƙyalle. In ka samu baƙin ƙyalle sai ka shimfiɗa, sai ka ɗauki wannan abun sai ka ɗora shi akan baƙin ƙyallen. Sai ka rurrufe shi kamar yadda ake wa gawa, sai ka ɗaɗɗaure ƙasa da kansa da ƙasa duka, ka ɗaure, ka ɗaure tsakiya kamar inda ake wa ɗaurin da ake wa gawa. Yawwa, to sai ka je gindin tsamiya, gindin bishiyan tsamiya za ka je, sai ka binne, sai ka ce Allah na ɗaure bakin wane ko na ɗaure bakin wance. Ka ɗaure shi, sai ka ajiye shi a cikin ramin kamar kabari haka, kudu da arewa kenan. To shi kenan sai ka sa ƙasa, in ka sa ƙasa shi kenan sai ka yi dawowar ka gida. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da kai ma wannan, wallahi duk abun da ka tambaye shi zai bayar. Misali, ko da mahaifinka ne kana son yarinya, ya ba zai yiwu ba, ka yi wannan, ka je ka same shi da magana zai amince. Ko kuma wani ɗan uwanka yana da kuɗi, ya tara kuɗi, amma in ka tambaye shi ba zai bayar ba. To don Allah ka yi wannan aikin, ka je ka tambaye shi kuɗin, wallahi zai bayar.
Ko bashi ne zaka tambaye shi, ko kyauta ka tambaye shi, wallahi bai da ikon ya tanka ko kuma ya maka jayayya. Wallahi zai bayar alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah za ga izzar Alqur'ani. Sannan kuma ko da dai wata buƙata ta shafi ta rayuwa dai, ko me kai suka tambaye mutum wanda ka san kawai in ka je ka tambaye shi ba zai ba da abun ba, to kai wannan aikin ka je ka tambaye shi, wallahi zai bayar insha Allah ta'ala. Ga aiki nan mai sauƙi insha Allah. Mai neman ƙarin bayani ko tambaya ya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 07080985580. Da ƙaramin almajirin ku jika na Taimaka Inyas da kina birnin Gombe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.